Yan uwa, barkanmu da wannan wata mai alfarma, watan alheri, watan arziki. Allah ka azurta mu da samun rahamarka. Ya Allah, idan ka rubuta bayinka da zaka yanta su daga jahannama, ya Ubangiji ka rubuta mu a cikinsu. Allah ka sanya muna cikin yantattu wanda zaka yafewa a wannan wata mai tarin albarka, a wannan wata mai alheri. Duba da ma'anar azumi, ya ku yan uwana musulmi, ashe akwai buƙatar mu jawa kanmu kunnuwa, musamman waɗanda suke amfani da wannan wata kawai suna kamewa ne daga ci, daga sha, ba sa taka tsantsan dangane da abin da kunnen su yake jiye musu. Ku sani cewa ido yana azumi, ka sani cewa kunne yana azumi, ka sani cewa wannan hannu yana azumi, kafa ma tana azumi, gangan jikinka gabaki ɗaya tana azumi, zuciya tana azumi, tana azumi. Menene fashin baƙin azumin kunne? Shine kada kunne ya yadda ya saurari abin da Allah bai bashi dama ya saurara ba. Ina masu jin kiɗa, ina masu jin waƙa da azumin Ramadan? Kaga mutum musulmi motarsa kullun kiɗa, mutum musulmi gidansa kullun kiɗa da waƙa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Riwaya ta tabbata, ba wai da azumi kaɗai ba, ko da a wajen azumi ne, wanda ya mai da rayuwarsa kullun jin kiɗa yake yi. Akwai asar da ya zo cikin Sahih Bukhari cewa duk mutumin da yake jin kaɗe-kaɗe, ranar tashin alkiyama za a narka dalma, a narka dalma, a narka dalma, a rinka tsiyaye masa a cikin kunnensa sakamakon jin kaɗe-kaɗen da yake yi. So ashe ya kamata mu sani akwai haɗari matuƙa ana haɗa azumi da jin kaɗe-kaɗe. Ku yi haƙuri, ku bauta wa Allah kamar ya haramta masa. Yau a wannan lokaci na azumi, akwai waɗanda ba sa iya yi wa idansu iyaka, ba sa iya kamewa dangane da abin da Allah ya haramta musu gani. Akwai masu kwana suna kallon fima-fimai na tsiraici, masu kwana suna kallon kaɗe-kaɗe da raye-raye ana rawa, maza suna kama mata, mata suna kama maza, wal iyazu billah. A cikin irin wannan wata mutane ba sa jin kunyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yanzu baka jin kunyar ka haɗu da Allah a kiyama ya tambaye ka yaya ake kake iya zama kana kallon tsiraici a gidanka, da kai da uwar gidanka da 'ya'yanka.